إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan yammaci na Juma'a, a yau ranar Juma'a, daren Asabar, 18 ga watan Safar, hijira 1446. Ku daina katsalanda a cikin sha'anin tsaron Najeriya. Ku daina yin katsalanda a cikin sha'anin tsaron Najeriya. Malamai masu huɗuba, malamai masu wa'azi, malaman social media, malaman neman yadda da al'umma da biye masu ga abin da suke so, 'yan siyasa wanda ake kira 'yan adawa, 'yan jarida masu yada labarai, masu zaman majalisa, sauran al'ummar musulmi, 'yan kasuwa, manoma, makiyaya, ku yi hattara da yin katsalanda a cikin sha'anin tsaro. Sai abin da addinin ku ya maku izini na mai da al'amari da tuntubar malamai da shugabanni da kuma addu'a da fatan alkhairi Allah ya ingantar da tsaro a Najeriya. An daɗe a ƙasar nan ana da gwamnati, ana da gwamnatota cikin gwamnati, wanda ba haka ya kamata ya kasance ba. Ba a gwamnati biyu a wuri ɗaya, gwamnati ɗaya ce. Tunda musulunci ya zo da dogon tarihinsa da alkhairansa da tsarinsa, ya zo ne bisa ga jagoranci ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jagora na farko a daular musulunci ta farko a Madina. Haka abin kuma yake a lokacin khalifofi Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Daga baya aka rarrabu, aka samu shugabanni a ɓangarora daban-daban. Annabi dama ya ba da labari, ya ce za a rarrabu, za a yi daula a Yaman, za a yi daula a Sham, za a yi daula a kaza, a wuri kaza, a wuri kaza. Hasabai suka tambaye shi wani wuri zai zaɓa masu, ya zaɓa masu Sham. To wannan rarrabuwa tana da tushe, tana asali ta ƙasashe da garuruwa. Annabi ya ishara a kanta. To sai aka samu shugabanni na yankoka, na yanki, na ɓangarora, kuma addini ci gaba da tafiya akan waɗannan shugabanni. Duk malamai suka aminta a samar da shugaba a kowane gari, a kowane yanki, a kowane ɓangare. Ijma'i ya kullu akan wannan. Duk malamai suka yadda da ba lalle ne sai kuma an koma ma ƙarƙashin shugabanci ɗaya ba a kowace daula, a kowace ƙasa. Kowace ƙasa tana iya mallakar shugaba, kuma wajabcin as-sam'u wa ta'a ya zama yana da shi.
Za a yi masa da'a yadda da ake yin da'a ga shugaba ɗaya, jagora ɗaya, khalifa ɗaya. To jagoran kowane yanki na da wannan damar, yana da wannan haƙƙi. To a da lokacin sahabbai da wanda suka bi tafarkinsu, ba wanda ke katsalanda cikin sha'anin tsaro, ba mai sa bakin shi game da sha'anin tsaro, sai da manhajin Ikhwan, wanda tushen shi shine manhajin alkhawarij na tawaye ga shugabanci da tawaye ga shugabanni, ya fara yaɗuwa bayan bayyana su da manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna, bayan bayyana su da manzo Allah ya ba da labari, sai aka fara samun fito na fito da gwamnati, har wasu suka dinga yin katsalanda game da sha'anin tsaro, game da sha'anin mulki, wanda wannan ya haifar da kashe Uthman bin Affan. Kuna tarihin yadda aka kashe Uthman bin Affan, kafin shi yadda aka kashe Umar Ibn al-Khattab, wanda shine katangar da za ta hana fitinu. Da aka rosa wannan katangar da kashe Umar Ibn al-Khattab, sai kohar fitinu ta budu, aka samu tabarbarewar tsaro, sai ga kuma kashe Uthman bin Affan, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya saka maka riga, wasu mutane za su yi ƙoƙarin su zare maka, su cire maka wannan rigar, kar ka yadda. Abin da ya faru na tawaye da tuhuma da rashin da'a ga gwamnati da shiga cikin sha'anin gwamnati, wanda talaka bai da haƙƙin ya shiga cikin sha'anin, da wannan ya zo ya faru, ya haifar da kashe Uthman bin Affan. Daga nan fa fitintinu suka ƙara yaɗuwa, ƙofofin fitintinu suka bazu a cikin al'umma, aka samu rabuwar kai, yaƙoƙa daban-daban suka faru saboda katsalandar talakawa da wasu masu da'awar ilimi da koyarwa da karantarwa da suka yi a cikin sha'anin gwamnati. Tafiya ta yi tafiya, zamanin Ali bin Abi Talib, Khawarijiya suka yi yawa, suka bazu, suka dinga yin katsalanda cikin sha'anin gwamnati, har suka tuhumi gwamnati da rashin yin shari'a da Alkur'ani. Irin Ali bin Abi Talib, ɗaya daga cikin makarantar Alkur'ani, mahadatan Alkur'ani, ɗaya daga cikin halifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, surukin manzan Allah, ɗan uwan manzan Allah, a zo a tuhume shi da rashin yin shari'ar musulunci. Daga nan fa abin ya bazu har ya zo kan 'yan Ikhwan, suka zo suna ce ma gwamnatota ɗagutai, ba su shari'a da shari'ar Allah. Suka zo da sabuwar fassara da cewar Allah afa hukumar jahiliyyati yabghun. Suka fassara ta ba yadda Allah ke nufi ba, ba yadda sahabbai suka fassara ta ba. Suka zo suka tabka wani kuskure a wajen fassara, suka fassara wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Suka kafirtar da duk shugabanni da ma mabiyan shugabanni da sunan wai Allah ya kafirta su a cikin wannan aya. Fassarar da suka yi ga waɗannan ayoyi, suka kafirtar da shugabanni, ba wani malami magabaci da ya irinta. Za ku iya tabbatar da wannan idan kuka koma littafan tafsiri, ku ɗauko tafsirin Ibn Jarir Tabari, ku ga abin da ya faɗi kan ayoyin, saɓanin abin da 'yan Ikhwan da 'yan sukar gwamnati da yau kuke ta su a cikin social media da kan membarora, duk gwamnati da ta hau su ce ba ta iya ba. To ayoyin da suka karanto cewa gwamnati ta kafirai ne, don Allah ya kafirta su, ya tabbatar zaluncin su, ya fasikantar da su, ba wani malamin tafsiri da ya faɗi haka. Akwai tafsili Wajen fassara wa'annan ayoyi tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kowa ne zai zama kafiri ba dan bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba. Shi yasa ma kan dubi ayar, akwai fa'ulaika humul kafirun, akwai fa'ulaika humul fasiqun, fa'ulaika humul zalimun. Sannan ga abin da sahabbai suka fara, irin su Abdullahi ibn Abbas, irin su Mujahid, irin Sa'id ibn Jubair, irin malaman tafsiri daban-daban. Za ka ga wannan a cikin tafsirin Imam al-Mufassiri Ibn Jarir al-Tabari. Kada ko tafsirai da suke da fassara kan riwaya, tafsirin Ibn Abi Hatim, Abdurrazzaq San'ani da sauransu. Ka dawo wajen su Baghawi, ka dawo wajen su Abdurrazzaq, ka dawo duk tafsirai har zuwa Ibn Kathir, ka ga yadda aka yi magana wannan aya. Ka dubi tafsirin ayar alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka ma unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut. Sannan ka dawo ka auna wannan bayanin da abin da Hassan al-Banna yayi da faɗan da ya da gwamnatin zamanin shi a ƙasar Egypt. Ka dawo ka ga cin amana da Sayyid Qutb ya yi na gwamnati da kafirtar da duk musulmi da ya yi. Ya ce kaka kula da yawan masallatai, kada ka kula da yawan kiran sallah. Ya ce duk ma'abutan sun kafirta. Ya kafirtar da al'umma musulmi gaba ɗai. Ya zo ya faɗa da gwamnati har aka kashe shi akan gaskiya don faɗa da gwamnati. Amma ka je da 'yan Ikhwan suka laƙaba mashi laƙabin shahidi, shahidi as-sayyid ko Sayyid Qutb as-shahid. Ka je da suka laƙa ma Hassan al-Banna as-shahid, zulman wa udwanan wa kadiban wa zuran. Suka ba sifofin da ba su ne sifofinsu ba. Mutane suka yi barna, suka yi fada da gwamnati wadda Allah ya ce a bi a mata da'a, kuma sai gwamnatin shari'a ba, ba sai daular musulunci ba. In dai mutum musulmi ne, to Allah ya ce a bi shi, a bi gwamnatin shi, a yi mashi da'a matuƙar yana sallah, matuƙar bai umarni da sabon Allah ba. To abin ya tsallako ƙasashen Larabawa, ya shiga ƙasashen abin nan Asiya, irin Pakistan, Bangladesh da sauran ƙasashe manya irin India da sauran ƙasashe, Kashmir da Afghanistan. Daga nan kuma ya tsallako Afirka. Ba mu da irin wa'annan ra'ayoyi na faɗa da gwamnati, ko fito na fito da gwamnati, ko yin zanga-zanga ga gwamnati, ko katsalanda a cikin sha'anin gwamnati a ƙasar nan. Afirka ƙasa ce ta sunna. To sai wa'annan miyagun aƙidu na faɗa da gwamnati suka tsallako suka shigo mu. Mutane da suka karɓi wa'annan aƙidu, suka dawo suna faɗa da gwamnati. Amma duk wanda ya kalli daular Usmaniyya da duk ɗan abin ta samu na mu'arada, bai kai irin wannan ra'ayi na reni da fito na fito da zanga-zanga da katsalanda cikin sha'anin gwamnati ba. Galibi za ga jahilci ne, neman mulki ne shi zai sa wasu su yi katsalanda. Amma yanzu da sunan ilimi, da sunan wayewa, aka dawo ana faɗa da gwamnati. Duk wanda ya hau sai a ce bai iya ba. Mutane ba su gane ba, ba suna so su gwada maku ba iya ba kawai, ku je da su suke nema, ko su su hau da kansu, ko wani wanda ke kan manhajinsu, tunanansu, aƙidarsu, da'awarsu, manufofinsu ya zama shi ya hau. In ba shi ba, ba wanda ya iya. Shi yasa lokacin da Muhammad Mursi aka ce ya ci zaɓe, suka ta kambama gwamnatin fiye da yadda suka kambama abubuwan da suka faru a Najeriya na aiwatar da shari'a musulunci a jihar Zamfara da sauran jihohi. To yin katsalandan cikin matsalar tsaro tana sa tsaro ya ƙi inganta.
Tana sa matsalar tsaro ta taɓarɓare, ta daɗe ana ta fama da ita. Idan ana so matsalar tsaro ta inganta a Najeriya, to wayannan da muka ambata, malaman mimbari, malaman social media, malaman zuga talakawa akan gwamnati, malaman kira zuwa ga zanga-zanga, sai sun kame bakinsu, sun yi shuru, sun yi da'a da biyayya, sun ji maganar shugabannin Najeriya, sun bi gwamnati. Sai 'yan jarida sun gyara aikinsu, sun daina ba da labari da ɗume-ɗumensa, sun daina sharhi, sun daina tuntuɓar waɗanda ake kira wai masana. Wai wani ne kawai shi wai masani ne, masanin harkokin siyasa, masanin ɗabi'ar ɗan adam, masanin kaza, masanin kaza. Kai mutum na jami'a ce yana karanta, yana ɗan cin albashinsa, sai ka ji ɗan jarida ya galo shi, ya zo ya tsokaci akan matsalar siyasa a Najeriya, ya tsokaci akan matsalar tsaro a Najeriya, wanda ba irinsu ake tuntuɓa ba. Ma'abuta ilimi ake tuntuɓa, ilimi kuma na addinin Musulunci. Duk karatun da ka yi na sanin siyasa, na sanin ɗabi'a, na sanin halayen shugabancin kowace ƙasa, bai baka dama a musulunce ka yi tsokaci, sai da ƙala Allahu, ƙala rasuluhu, ƙala sahabatu. In baka da wannan, to ka kame bakinka, domin Allah ya ce: "Wala taqafu ma laysa laka bi ilm." Kalmar "wala taqafu" tana da ma'anar "wala taqul". Kar ka kuskura ka faɗi abin da baka da ilimin sa. Ilimi kuma shine qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabatu. Shine ilimi, ilimin wahayi. To abin da ya faru a jihar Sokoto ga mai martaba Sarkin Gobir ya tada ƙura, ya motsa hazo, ya bayyana da jahilcin wasu da suke da'awar ilimi, don sun saba ma ilimi, jahilcinsu kuma ya bayyana. Sun zo suna ta katsalandan cikin sha'anin tsaro, wanda ba su da wannan haƙƙi. Kuma lamarin tsaro lamari ne babba mai girma. Allah ya mutunta matsalar tsaro, ya girmama ta. Ku ji cewar Allah Maɗaukakin Sarki game da birnin Saba na ƙasar Yaman. Birni ne mai arziki, mai kwanciyar hankali, mai yawan 'ya'yan itace, albarkar gona, albarkar ƙasa, albarkar ruwa, arziki, wadata, ingantaccen tsaro, tafiya koyaushe ba tsoro ba firgita. Ku ji abin da Allah ke ce masu don ya nuna mana mahimmancin tsaro, cewa tsaro abu ne wanda Allah yake so. Ya ce masu: "Siru fiha layaliya wa ayyaman amini." Allah yana ba su damar walwala da tafiye-tafiye na dare da na rana duk cikin aminci, don Allah yana son aminci, yana kuma so ya amintar da bayan shi. Ku ji yadda Allah ya shugabantar da Annabi Yusuf a ƙasar Misira, har uwaye da 'yan uwa suka kawo mashi ziyara. Ya ce masu: "Udkhulu Misra a insha Allahu amini." Annabin Allah yana son ingantaccen tsaro, ya gayyato uwaye da 'yan uwa su taso daga ƙauye su zo birni mai aminci. Ku ji yadda Allah ya amintar da Makka ta zama amintatta. Tun matakin farko Annabi Ibrahim ya yi addu'a. Ga ayoyi nan guda biyu mashahurai a cikin Alkur'ani, Suratul Baqara, Suratul Ibrahim. Annabi Ibrahim ya yi addu'a: "Rabbi ja'al hadha baladan aminan." Kafin ya roƙi abinci, ya fara roƙon ingantaccen tsaro. Ku je da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya je Madina, ya ce: "Ya Allah, yadda Annabi Ibrahim ya ma Makka addu'a, ni ma ina ma Madina addu'a." Madina ma ta zama amintatta saboda matsayin aminci. Ku je da Allah ya goranta aminci ga mutanen Makka, ya nuna na fa amintar da ku, sannan ya ce na kawo muku arziki. Ya dawo ya ce: "Falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'."
Wa amanahum min khawf. Aminci yana da matsayi babba, da haka cikin muhimman addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam yake roƙon tsaro, Allah ya kawo mashi tsaro, ya cire mashi firgita. Yake cewa: Allahumma Allahumma astur aurati wa amin rawati wa qad daini. Haka a cikin Bukhari Annabi ya nuna duk mutumin da yake da abubuwa guda uku, to ya gode ma Allah, domin Allah ya tattara masa duniyar gaba ɗaya ne. Duk mutumin da ya waye gari yana cikin aminci, wato cikin ingantaccen tsaro, yana da kuma lafiyar jiki, ba ciwo, sannan yana da abin da zai ci a yininsa, to wanda Allah ya haɗa masa wa'annan abubuwa guda uku, kamar ya haɗa masa duniya gaba ɗaya ne. Saboda kula da aminci, Allah ya hana ɓarna. Saboda kula da tsaro, Allah ya hana ɓarna. Ya ce bai son ɓarna, bai son maɓannata. Ya ce: "Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha." Kar ku yi ɓarna a cikin ƙasa bayan gyaranta. Ya ce: "Wallahu la yuhibbul mufsidi." Allah bai son maɓannata. Ya tanadi doka wata ƙunshi hukunci na waɗanda suke wasa da tsaron ƙasa, suke wasa da tsaro, suke wasa da aminci, suke wasa da dukiyoyi, suna cin dukiyoyi, suna salwantar da rayuka. Allah ce: "Inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard, dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun alim ko shadid." Allah ya faɗi barayin daji masu garkuwa da mutane, su ne almuharibi. Ya faɗi sakamakonsu mai tsanani. Farko ya fara jingina wasu ga kafirce masa, sannan ya jingina su da zaluntar mutane, sannan ya faɗi irin hukuncin da za a yi masu na a kakkashe su, ko a yayyanke hannuwansu da ƙawawansu a saɓe, ko a yi hangin ɗinsu, a rataye su, ko a kore su, wato a ɗaure su. Ya ce wannan wata azaba ce ta wulaƙanci a duniya, suna da kuma azaba mai tsanani a lahira. Abu na gaba jama'a, sha'anin tsaro na gwamnati ne, ba wanda ke da damar ya yi magana kan sha'anin tsaro. Duk abin da ke faruwa na 'yan bindiga a jihar Zamfara, a Katsina, a Sakkwato, ba wani malami da shari'a ta ba shi dama ya yi tsokaci kan matsalar, balle ya faɗi ra'ayin shi, balle ya zuga mutane, balle ya ce ma mutane gwamnati ko ta kasa game da lamarin tsaro. Ba wanda ya sai wannan. Lamarin tsaro na shugabanni ne. A Najeriya, shugaban ƙasa mai ci a yanzu, Bola Ahmad Tinubu, shi ke da haƙƙin tsaron Najeriya gaba ɗai, sai mataimakin shi da ke tallafa mashi, sai gwamnoni da ya ba su wani haƙƙi. Shi yasa jami'an tsaro gaba ɗaya na gwamnatin tarayya ne a Najeriya gaba ɗaya. Sojoji na gwamnatin tarayya ne, 'yan sanda da sauransu gaba ɗaya na gwamnatin tarayya ne. Su Allah ya ba wannan a wannan lokaci. Da haka duk wani malami ya yi shiru game da sha'anin tsaro, ba abin da ya shafe shi sai izinin da Allah ya mashi na aikin da ya kamata ya yi, wanda za mu zo mu ji shi. Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi. Allah na magana ga halin ɗabi'ar mutane, musamman a wancan lokacin na saukar ayar akan munafukai wanda suke da 'ya'ya da jikoki da taɓa kunne a cikin wannan al'umma, ba su sani ba. Ɗabi'arsu yaɗa labari, baza labari, riga malam masallaci, gwamnati cikin gwamnatota cikin gwamnati, alhali ba su da wannan haƙƙi. Gwamnati guda ce, amma malami ya zama gwamnati, ɗan adawa ya zama gwamnati, ɗan kasuwa ya zama gwamnati, kowa yana ganin shi gwamnati mai zaman kanshi.
Tunda yana da dama zai iya faɗin albarkacin baki, ya yi magana kan 'yan ta'adda, ya faɗi abin da ya samar da su akan ƙarya, akan jahilci, bai da ilimin sanin ya suka faru, fararru ne ko farar da su aka yi, su suka ƙagi kansu ko su suka yi kansu ko yin su aka yi, da manufa ake abin ko ba manufa, sai zo ya yanke hukunci. Wanda bai da wannan haƙƙi. Haƙƙinsa cewa Allah ya koma wajen malamai, cewa Allah ya koma ma manzan Allah zamaninsa. Bayan wucewar manzan Allah, ya koma zuwa ga magadan annabawa, malamai da shugabanni masu mulki. Ya ce in aka yi haka za a gano bakin zaren. Ya kuma ce rashin haka zai sa abin shaidan a lalace. To ba mai damar magana kan tsaro ko kan mulki ko kan tafiyar da mulki. Baka dama ka ce ya cancanta ko bai cancanta ba, ya jefa al'umma cikin matsala, ya cire tallafi, ya yi kaza. Kai talaka, kai malami, kai ɗan siyasa, baka da izinin gaya ma shugaba wannan, don Allah ya mutunta shugabanci. Ku dubi Ƙur'ani, shugaba ko kafiri ne, yadda Allah Maɗaukakin sarki yake bashi sunan mulki, za a gwada maka kiman mulki. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbi an atahu Allahul mulk. Kafirci fa yayi, amma sai Allah ya faɗi abin da ya haifar da kafircin, sai ya ce mulki. Muluku nawa Allah ya ambata cikin Qur'ani? Ka dubi kissan hudu-hudu da yake ba Annabi Sulaiman labarin mulkin wata mata da ya gani. Cikin abin da ya faɗa ya ce an bata komi, wa utiyat min kulli shay. Ya kambama mulkinta a wajen annabi sarki. Bai ce masa kai baka da hankali, a gabana za ka kambama mulkin wata mai mulki, ina mulkinta yan hada da mulki na? Kawai sai ce za mu yi bincike mu gano gaskiya ka faɗi ko kana cikin masu ƙarya. Ya yi bincike, ya aika takarda. Ku ji takarda Annabi Suleiman zuwa ga sarauniya: innahu min Sulaiman, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimi. Magana ta girma girma. Bai fara ce mata ke kin ma san mulki, ke basaro ne ya ce ki zo nan ki ga mulki, za mu gwada maki ƙaryan mulki. Sai fara mata da sunan Allah, innahu min Sulaiman, dan ta san takarda daga ina ta fito, wa innahu bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alai wa atuni muslimi. Ku ji Annabi Musa ya zo wajen Fir'aun ya ce ya Fir'aun, inni rasulun min rabbil alamin. Fir'aun ba suna ba ne zananne, sunan mulki ne, ya kira shi da sunan mulki ƙwarai. Ku ji cewar Allah: alam tara ilal ladina qalu lil nabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Ku ji kissa yadda ta faru. Ku je da Allah ya jarraba su da sarkin su, ya gaya musu cewa za mu wuce ruwa, duk wanda ya sha bai tare da mu sai wanda ya kwamfata da tafi. A gwada maka yadda ake ba talaka doka ya bi. Wanda suka sha suka kasa aka fitar da su, wanda suka yi da'a suka bi gwamnati da su aka yi yaki kuma aka ci nasara. Wa qatala Dawudu Jaluta wa atahu Allahu mulk. Ku ji wasiƙun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga kafiran zamanin shi kangararru, amma sai ce min Muhammadin Rasulullah ila fulan ila Hiraqal azimin Rum. Kafiri ne fa. Annabi ya ce ila Hiraqala, zuwa ga sarki Hiraqala azimin Rum, sarkin Rumawa, babban Rumawa. Ka duba duk wasiƙun manzon Allah yana mutunta mulki, da a gwada maka mulki na Allah ne, shi kuma ke ba da shi. Kuma ka je da Allah ya gwama mulki da arziki a cikin Qur'ani, qul Allahumma malikal mulk, karanto aya duka kaga yadda Allah ya gwama mulki da arziki.
Yadda bai kamata a yi hasada mai arziki ba, a gune a yi fatar gushewa arzikinsa, haka shi ma mulki yake daga Allah ne, ana girmama shi don Allah bai yarda a rayu kara a zube ba sai ƙarƙashin mulki. Shi yasa lokacin da zai halicci Annabi Adam ya gaya mala'iku cewa zai halicci Annabi Adam: wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Da a gwada maka ba a iya rayuwa ba mulki, ba a iya rayuwa babu mulki, ba a rayuwa ba mulki. Kafin halicci dan Adam sai aka halicci wanda zai mallake su, ya jagorance su. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ba kamar suke faɗa ba, suke kuskure, suna cewa Allah na da khalifa. Allah bai da khalifa. Abin da yake nufi da khalifa shine khala'if, kamar da ya faɗi a cikin wata aya, khala'if, mamaya, shi ake nufi. Wanda ke mutuwa shi yake da khalifa, amma shi Allah maɗaukin sarki hayyun la yamut. Da haka ba a cewa wani khalifar Allah ne, sai da cewa wani khalifar wani ne mai mutuwa. To da aka ce zan samu khalifa. Annabi Adam ya fara mulkin mutane da jagorancinsu, aka ba shi annabta, ya zama annabi. Haka dukkanin annabawa haka suke, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Allah ya aiko annabawa suna siyasar mutane, wato suna jagorancin mutane, suna tafiyar da mulki na mutane. To mulki yana da matsayi, yana da kadari. Ba a rena mulki, ba a rena wanda Allah ya ba mulki, ko da ƙwace yayi da ƙarfi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walau ta'ammara alaikum abdun habashi, ko da bawa ne ya mulke ku, ku Larabawa, ku Qurayshawa, to ku yi da ku yi biyayya. Ya gwada mana jin daɗin duniya, more ma duniya, alkhairin duniya shine bin shugabanci. Ko manzo Allah nuna mana shugaba ko lalatacce ne ko ɗan demokuraɗiyya ne, in dai musulmi ne mai sallah, za a masa biyayya. Da ya ce za a yi shugabanni waɗanda ba su bin shari'a ta, ba su bin sunna ta. Aka ce, to ya zamu ya Rasulullah? Hudhaifa ya ce, ya zan yi ya Rasulullah? Ya ce, ka ji ka bi, ko da ya zane ka, ya ƙwace maka kuɗi, ka yi da'a, ka yi biyayya. To ba gaskiya ba ne gaya maka da suke yi wai gwamnatin musulunci, shugabanni da aka yi na daulolin musulunci su ake nufi. Ba gaskiya suka gaya muku ba. Kuma ba malamin da ya faɗi wannan in ban da hawarijawa da mu'tazilawa, 'yan tawaye ga gwamnati. Amma dukkan Ahlus sunna, dukkan malamai suna bayani akan da'a da biyayya ga gwamnati, ko da lalatattar gwamnati ce, ko da azzaluman shugabanni ne. Wannan kuma duk yana rubuce a cikin littattafan Ahlus sunna. Muna ganin da'a da biyayya ga shugabanni. Shekul Islam Ibn Taymiyya, Almawardi da duk malaman da suka yi rubutu akan siyasar musulunci, wanda an kaddara an samu malami fiye da 300 da suka yi rubutu akan siyasar musulunci. Fitattunsu akwai Shekul Islam Ibn Taymiyya, akwai Almawardi da sauran malamai daban-daban. Duk sun nuna sha'anin tsaro na shugaba ne, ba a kuma yi mashi katsalanda a cikin shi. Amma sai ga 'yan midiya da masu da'awar cewa su malamai ne, duk abin da ya faru a Najeriya kan matsalar tsaro, kan matsalar cire tallafin man fetur, kan matsalar zaɓe, kan matsalar kaza da kaza wanda shafi mulki, suna katsalanda a ciki, wanda yin haka ba daidai ba ne. Kun ga abin da ya faru tun daga kama mai martaba Sarkin Gobir, Alhaji Bello Bawa, Allah ya ji kan shi, gafarta mashi. Yadda mutane suka ta tsokaci akan wannan matsala, ba kan ilimi ba, ba kan manhajin fahimtar sahabbai da waɗanda suka biyo bayansu ba. Har lokacin da aka kashe shi suka yi ta maganganu iri-iri, har bayan maganganun shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, wanda kowa ya ji ta'aziyar shi, kowa ya ji cewa kuma za a ɗauki mataki akan masu laifi. Wannan kuma aikin gwamnati ne. Ba radda shari'ar musulunci ta taɓa ba mutane dama su zartar da hukunci, babu rana. Yasa kashe wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kashe wanda ya zagi musulunci, mutane su ɗauki hukunci ga hannu, babu inda yake cikin shari'ar musulunci.
Duk nasosin da Annabi zai ce wanda ya kaza a kashe shi, yana magana ne da gwamnati, yana magana ne da alƙalai, ba yana magana ba ne daga magarin mutane. Don haka matsalar tsaro, matsalar haddi, matsalar hukunci hannun shugabanci take. Da Annabi ya ce da za a ba da dama ga duk mai da'awa, ai da mutane sun yi da'awar jina ne da dukiyoyi. Don haka Allah ya ba da umarnin cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawf. Kaje da Allah ya maganar zaman lafiya, ya yi maganar taɓarɓarewar tsaro, ya faɗi ɗabi'ar munafukai in ta zo ga yadda suke yi, a za'u bihi, su dinga yaɗawa. Ta haka rediyo, aikin jarida haɗari ne, ba a yaɗa labari da ya faru sai an tantance, an bi diddiki. Sannan ku dubi kisa Aisha, Allah ƙara mata yadda, munafukai suka jefe ta da alfasha. Ku kalli suratul Nur, yadda Allah ya ta faɗa tun daga cewar Allah innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Yazo yana cewa laula id sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira walaula fadlullahi alaikum. Wa gashin Allah ya ta faɗa dan an yada labari, an baza shi, an faɗi a jarida, an rubuta a media, wani a shafin sai ya rubutu wani shi salafi. Salafiya ce maka kai wasa ce ko lakabi ce za ka yi kanka lakabi wanda Allah ya san lakabin ba baka dace da shi ba. Wai a ce kana rubutu kana sharhi, kai waye? Akan manhajin salaf kake? Ka san me manhajin salaf? Ka san da salaf suke bin diddiki wajen yada labari ko wajen hattara wajen yada labari? Ka zo kana ta rubutu a shafin ka ana cewa wane ne salafi ya yi rubutu, waye salafi ya rubutu. Wani ya buɗe gidan talabijin, wani ya buɗe gidan rediyo, kawai mutum ya shiga bayan labule yana gaya ma duniya gaskiya da ƙarya. Ya za ka yi da haƙƙin mutane? Ya za ka yi da inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun? Ya za ka yi da ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid? Ya za ka yi da ayahsabuna anna la na'lamu sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun? Ya za ka yi da cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutumin zai yi ƙarya ta bi duniya ga sakamakon shi? Ya za ka yi da cewar manzon Allah ya ishi mutum ya zama mai zunubi, mai laifi in yana ba da labarin duk abin da ya ji? Baka san malamai suna cewa wa ma min katibin illa sayafna wa yabqa ad-dahru ma katabat yadahu fala taktub bi khatika shay'an yasurruka fil qiyamati an tarahu. Duk wanda ya wani rubutu a wani feji, fejin ƙarya da kuke ta magana, fejin wane, fejin wane, wallahi duk abin da ka rubuta a fejin ka ka yada sai an tambaye ka a gobe kiyama, ya ka rubuta shi, me dalilin ka, me hujjar ka? Manzo Allah ya ce kowa sai an mai tambayoyi guda biyar gobe kiyama. Cikin tambayoyi akwai abin da ka faɗi, akwai rayuwarka, akwai ayyukanka, akwai shekarunka, akwai kurciyarka. Kada kurciya ta ruɗa ku, kada sauƙin data ya sa ku ta surutu, ku ta rubuce-rubuce a cikin feji, kuna gaya mutane ƙarya, kuna ɓata gwamnati, kuna haifar da rosa ƙasa, kuna haifar da rena gwamnati. Ka ku a hirɗinku ba abin wasa ba ne. Harshen nan amana ce Allah ya bamu. Hasa'id ɗin harshe su suke kai mutane wuta. Abin da ka rubuta da hannunka a fejinka zai iya zama sandi shigar ka wuta. Zuga mutane da kake ta yi ana rena gwamnati, ƙasa ta dare ta watse, wannan laifi ne babba wanda Allah zai tambaye ka. Balle matsala ta faru, baka da wani nassi, baka da wata hujja sai social media. Ka ji malami ba kunya ba tsoron Allah, wai ya riƙe hansa yana gaya muku ga hirar da aka yi da ɓarawo, ga hirar da aka yi da mai martaba. Wanda zamanin nan na wasa da sautin mutane, ana iya ɗaukar sauti na ɗin nan yanzu yanzu na maganar nake a birkece ta ta ba da wata ma'ana saɓanin abin da nake faɗi. Dan jarida duk yana iya wannan, wanda ya san hanyar sadarwa, ya san hanyar ɗaukar magana, ya san hanyar yadda ake juya magana, duk yana iya wannan. Ana iya cire kan nan a hoto a sa na wani.
Ko a ɗauko na wani a sa mani, kaga yana magana da sauti na da hoto, kuma ni ne, amma ba ni ba ne. Amma shi kenan kun ba social media yadda kuma da ta wahayi, kamar wahayi ake yi. Duk wanda ya ji magana a social media, an kama wani, an yi ma wani kaza, an ci mutuncin wani, an kashe wani, an raya wani, an yi ma wani kaza, shikenan hawa ne ce wai ba magana ta bace, a BBC na ji, a Muryar America na ji, a Rediyo Kaduna na ji, shikenan hanyoyin wahayi ne. Baka san cikin makarantar duniya a yau 'yan jarida su ne na harko ba? Mafi yawan 'yan jarida makaryata ne, mafi yawan 'yan social media makaryata ne. Ya ƙuluna ma la ya alamu wala ya ta'akkadu wala ya arifuna haƙiƙata. Magana suke ji su yada, kuma duk wanda ya zama duk abin da ya ji sai ya yada, to baka raba shi da zama makaryaci. Abubuwa bin su ake a hankali. Don kafofin labarai sun faɗi, da a social media an faɗi, sai ka bi a hankali, ka yi bincike, ka tabbatar da yadda abubuwa nan suke. Ai kaga yadda ake neman a jingina laifi ga gwamnatin Sokoto na kashe mai martaba Sarkin Gobir. Kaga yadda ake ƙoƙarin alaƙa ma Sarkin Musulmi, mai martaba Sarkin Musulmi, kashe masu wannan. Ka dube da aka yi hirar da ɗan mai martaba wanda aka kama su tare. Mutumin na bisa gado, mutumin da ya yi kwazon sati 3 hannun barayi a cikin daji, a cikin damunan nan, a cikin sanyin nan, wanda baban shi ma ana cewa wai sai an hura mashi wuta. Mutumin da ya firgita, mutumin da ke cikin daula, yake cikin mulki, yake cikin wadata, yake cikin yalwa, ya koma cikin daji sati 3 yana wahala, kuma ana bugun shi, ya dawo bai da lafiya, yana jinya saman gado. Wai irin wani shi za a ji magana ta a karɓa? Ko maganar da yake faɗa hikaya ce, riwaya ce, an kazzabin, an kazzabin, an kazzabin, an muttaham, an fasikin, an mujrimin, an sarikin, an qadi tsariƙin. Yana ruwaya daga makaryata, azzalumai, yan fashi da makami, macuta, mayaudaran ƙasa, mayaudaran Najeriya. Wajen sai haka yato magana wai sun faɗi cewa wane ne ya ba da miliyan 5 a kama bawansu, kuma wai magana ta zama abin yada a midiya. Allah wadda naka ya lalace. Mutumin da bai da lafiya, mutumin da ya wahala, mutumin da ke cikin firgita, mutumin da aka buga, mutumin da ke jinya, mutumin da ya karɓo ruwaya daga makaryata, azzalumai, mayaudara, barayi, 'yan fashi da makami, shi za a yi da maganarsa? Ai kamar bautar da mutanen mu suke ne a da. Mutum aljani ya shiga jikin shi, sai a zo a ce ya shiga shiga, wa ya turo ka? Aljani na cewa kaza, wane ya turo ni? Yana kuka yana wane ne shi kuma zai a da magana ta. A manta da Allah ya faɗi game da aljannu, ya ce wa aktharuhumul kadhibu, mafi yawan aljannu makarata ne. Amma yan ruqiya shi ke zo su haɗa haɗa ce ai kishiyarta ce ta aiko mata aljannu, ai abokin aikin shi ne ya aiko mai da aljannu, ai kaza, ai kaza, sai gana ta haɗa ana gaba. Ta ya mutumin da yake fasiki, shaida ta marduda ce, fasiki ba a karɓar shaidarsa. Kazafi wannan in mutum ya yi, Allah cika a kaɓe shaida ta sai ya tuba. To bale wanda ya ɗauki makami, mutumin da ya ɗauki makami shiga daji, yana shigowa gari, yana sata, yana ɗaukar mutane, yana garkuwa da su, yana karɓar kuɗin fansa, kana da fasiki wanda ya kai wannan in ba fasikancin kafirci ba? Fasikanci dai irin fasikanci akwai kamar ka ɗauki makami, wanda Annabi ya hana a nuni musulmi da makami. Annabi ya ce in ka shigo da makami a masallaci ka ɓoye shi, in cikin kasuwa, in cikin jama'a, ka abin nan. Annabi ya la'ani wanda ma ya nuna dan uwan shi makami, nuni kawai ka nuna dan uwanka makami, balle wanda ke halbin mutane, a ɗauko maku ruwaya daga wajen shi, shi kenan kuma sai a ɗauka duk duniya ta ɗauka, har malami ya sa maku sauti a social media, gashi ɗan shi ya faɗi, su suka faɗi, kuma ɗan na cewa su suka faɗa mashi. Shi dai ɗaya na cikin hali wanda bai kamata ka bi magana ce ba, bai da lahiya, ina kwanci a asibiti. Sannan ruwaya ta ya karɓo ta daga makaryata, azzalumai, mai yaudara, wanda ba a karɓar ruwayarsu, ba a karɓar maganarsu. Amma duk da haka kun manta, har wani malami ya fito Yana maganganu na reni ga sarakuna, kamar yana nuna da saninsu da hannunsu da bakinsu suka yi aka kama mai martaba. To ku sani, sha'anin tsaro ba a katsalanda a cikin shi, ana jira a ji daga gwamnati. Ita ke da haƙƙin bincike, ita ke da haƙƙin bayani. Da haka duk abin da muke ji a social media, na ji daga Sokoto da yawa sun yi magana, daga Kano da yawa sun yi hudubobi, sun hau kan mimbari, sun ɓoye bayan kyamara, sun yi hoto sun saki, wasu a Gombe, wasu a ina, ga sunan. Jiya ƙarfe 3, 4 bayan bacci ba asuba, ina bibiyar duk wanda ya yi magana, na tattara maganganunsu, duk babu ilimi a ciki, in ban da maganar Birnin Kudu da ya yi addu'a ga mai martaba Sarkin Gobir. Duk da ban san me ya faɗi ba kafin addu'ar, amma dai addu'ar nan aka fito na ji addu'ar. Amma irin Malam Yusuf Sambo, tun da aka kama mutumin nan yake ta magana ta reni ga sarakuna. Mai martaba, mai daraja Sarkin Musulmi, in kuka sa kuka zura ido, to daga Sarkin Gobir sai gare ku. Wannan daidai ne? Mai mulki Sarkin Musulmi, a ce malami ya fito ya kama sunan shi ce in ya zura ido? Wa ya ga maka Sarkin Musulmi ya zura ido? Sannan fatanka daidai ce ta zama daga Sarkin Gobir in an zura ido sai ga Sarkin Musulmi? Ya kira sunayen sarakuna da sunan martabawa da girmamawa, amma abin da ya biyo baya walakanci ne, suka ce, kamar yana nuna sun sani. Ba lallai ba ne kuma don wannan abu ya faru a Gobir, inda ba faɗi ba media, kai ba baka sani ba, kana Kaduna, ya ya faru a Sokoto, ba don media ba ka san me ya faru ba. Wani bai da lokacin media. Rashin karatunku, rashin nazarinku, rashin ba ilimi haƙƙin shi, ku yi tsaya ku kashe lokaci ga littattafai, kuna muraji'a, kuna research, shi yasa kuka koma media. Wanda yake karatu na haƙiƙa, yake bincike na haƙiƙa, yake research na haƙiƙa, bai da lokacin media. In ba wani abu ya faru ba wanda kake so ka yi tatabbur ka ji me aka faɗi. Kada ya zama waya kullum hannunka tana ɓata maka lokaci kullum. Kana irin yaran nan ga sunan matasa wanda a gemun su ba fari, yara ne matasa a ilimi, yara ne matasa a social media. Sannan kasuwanci ne ake da social media din, ba wai abu ne ake na ilimi da karantarwa ba. Sai ka ji malam ce, to a madadin karatunmu za mu ɗan yi tsokaci kan matsala. Yana buɗe littafi, ƙarya yake, ba littafi zai karanta ba, matsala yake so ya gaya muku. Sai ɓata awa guda bai karanta sadara guda ba, yana ba ku labarin media. Ka ji BBC, ka ji America, ka zo ka shiga media, social media, ka ga wa ya fi ƙarfin labari, ka bibiyi labarai, ka har hada cikin awa 1, awa 2, awa 3, ko ka bi dare ka ji duk abin, ka har abin da aka hada, ya ka zo gaban mutane. Wani ma wallahi ba kowa gaban shi, lasifika ce a gaban shi, kyamara ce a gaban shi kadai. Da haka za a ga an juya ka kalli mutane wanda suke saurare, shi kadai ne a cikin ɗakin shi. Kuma duk abin da ya taro bai je samu adillar kitabu wa sunna ba, bai ɗauko fahimus salafus salih ba, bai bi manhajin salaf wajen yada labari ba, bai ji tsoron Allah ya bi dokar Allah wajen yada labari ba, bai ja aya ba, bai ja hadisi ba, kawai labari yake ba ku. In nadhunnu illa dhanna, kawai mun ji sun faɗa sun wannan qulu ma qalu qila wa qala, shine kawai zai tattara maka. To da haka muke jaddada maku, jama'ar musulmi 'yan Najeriya, musamman matasa, sannan malaman midiya, malaman sukar gwamnati, malaman hudubar sukar gwamnati, 'yan siyasa da ake kira 'yan adawa, 'yan jarida, muna gaya maku ba a katsalanda cikin sha'anin tsaro, ba a katsalanda cikin sha'anin mulki. Wanda Allah ya ba mulki a bishi. Kun ta hayaniya a da, yarinya kafira Kirista a Sakwata ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuka yi ta hayaniya, kuna cewa kashe ta da yara suka yi yayi daidai. Muka ce mun wa bai daidai ba, ba a barin hukunci ga mutane, mutane ba su ɗaukar hukunci. Abin ta yi kafirci ne, hukuncin ta kisa, amma ba hannun mutane yake ba, hannun gwamnati yake.
Hannun alƙalai yake. Ku ban mu gwamnati ya hukunci, ku kama ta, ku kai ta wajen gwamnati, ta zagi Annabi. Ku kawo dalili, ku kawo hujja, ku kawo murya, sai a kai ta kotu a yi mata hukunci. Ayyukan ta'addanci an yi su babu iyaka, za mu ƙirga su ba su kirguwa. Kun nuna jihadi aka yi, kun ta hayaniya, kun gama, kun koma kun kwanta. Don mafiya ƙarya ce. Mutum zai ta hauka ya ta maganganu a midiya, amma ka je ka same shi ka yi kuwa sai ya tsorata, ya ji tsoro. In kukan musa ya ji a saman kwano sai ya firgita. In kusu ya ji a sama, bera yana ta a cikin dare, sai ya tsorata. Amma yana magana sai ka rance da Allah zai tada Kano ko zai tada Sokoto. Wannan su ya ce man wallahi malam barazana ta magana muka yi da shi, wallahi ya yi ƙarya wajen wa'azi, ya gama ƙarya, muka yi magana, ya ce wallahi malam barazana ta. Har kun san da ta hito gaba ganin ce barazana ta. Za ka yi ƙarya don barazana? Za ka yi ƙarya don ka burge? Za ka yi ƙarya don ka kushe gwamnati? Za ka yi ƙarya don ka tunzura talakawa su yi ma gwamnati tawaye da an cire tallafin mai? Za ka yi ma gwamnati tawaye da sunan ƙabilanci, da sunan arewanci, da sunan cewa duk an maida kamfunna ko ana ta maida kamfunna a Legas? Ina ruwanka? Wannan zai talauta arewa? Ku ji tsoron Allah, ku bi gwamnati, ku yi da'a, ku yi biyayya, ku koya ma mutane girmama gwamnati, ku nisanci suka da yarfe da reni da kuɗin cewa ba a iya ba. Ba daidai ba ne, mulki ya wuce haka. Allah ya mutunta mulki, ya mutunta masu mulki. Da haka ku daina katsalanda cikin sha'anin tsaro. Sannan duk abin nan za a yi, wallahi za ga guguwa ce, yayi ne kawai. Yanzu ana ta yayin mai martaba Sarkin Gobir, wani cikinsu wallahi bai ma san shi ba, bai taba ganin hoton mai martaba ba, bale ya gan shi a fili, bai taba jin jawabin shi ba, bai san adili ba ne ko ba adili ba ne, bai sani ba, bai san ma shekarun shi ba, bai san 'ya'yan shi ba, bai san matsalar da ta sa aka kama shi ba, meye manufar kama shi bai sani ba, meye alakar jin haushin shi har a bi shi a kama shi bai sani ba. Duk ya tattara wa'annan bayanai ne daga social media, kuma ya zo ya hau kujera yana bayani, yana haɗin hukunci. Wani kuma adawar siyasa ce, wani jahilci na sanin manhajin Alkur'ani da sunna kan fahimtar magabata. To da haka 'yan uwa, tsaro abu ne mai mahimmanci, amma baya halatta yin katsalanda a cikin shi. Da haka muna jaddadawa, a hir mu sake jin wani yayi magana ta reni. Na faɗi Malam Yusuf Sambo ne don shahara ta da kuma daɗewar shi yana wa'azi, cewa ya ji tsoron Allah. Don kana da baki, kada ka dinga maganganu na reni da shugabanci da sunan wa'azi. Kiran sarakuna da kake ta yi in sun zura ido, in sun zura ido, ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake muhataba, yake magana da sarakuna masu mulki ba. Doki wasiƙun manzo Allah ka gani. Wayannan dukkan su malamai da sarakun da ka kira sunayensu, kada shi an sun zura ido, abin da ya faru ga mai martaba Sarkin Gobir zai faru a kansu. Ba haka Annabi ya yi magana da sarakunan kafirai ba. Su wannan sarakunan musulunci ne, sarakunan daular Usmaniya ne. Kuma waye sanar da kai, waye gaya maka? Na gaya maka, ka taɓa irin wannan shirme a jihar Zamfara. An kaddamar da shari'ar musulunci, ka zo kana jan istajibu lillahi walin rasuli idza da'akum lima yuhyikum, kana kiran jihohi kana ce masu istajibu lillahi walin rasuli, wanda ba usulubin magana ba ne da shugabanni. Ƙwarai, ya ayyuhal azizu, ka dubi yan uwa Annabi Yusuf, ba su gano shi ba, amma sun gano mai mulki ne, suna ce masa ya ayyuhal azizu. Ba maganar reni a ciki, duk maganar girmamawa ce. Da aka ce masarakunan musulmi a ƙasar musulmi a arewa, in kuka ci gaba da zora ido, abin da ya faru ga mai martaba zai faru gare ku. Kaga wannan kana gwada ma talakawa sun zura ido ne, shi za kai masu wa'azi. Sannan masu maganar sakacin gwamnatin Sokoto, duk a media kuka ji labarin nan.
Abinda Allah ya ce ku yi, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ba ku yi ba fa. Wa ya gaya maka gwamnatin Sokoto ta yi jinkiri wajen ba da kuɗi? Sannan ɓarawo, in kai baka san siyasa ba, baka san mulki ba, ɓarawo zai san cewa gwamnati ita ba da kuɗin fansar wani? Yaushe za a daina sata kenan? Yaushe za a daina garkuwa da mutane in an san gwamnati tana fitar da kuɗi na fansa ta kai ma 'yan ta'adda, 'yan bindiga, ta ba da kuɗinta, su san cewa gwamnati ta bayar? To yaushe za a daina ta'addancin kenan? Tunda gwamnati ba ta da talauci, gwamnati na da wadata. Da haka in ma gaskiya ne an yi jinkiri, a jinkirin na a ɓoye ka a san cewa kuɗin sun fito ne daga gwamnati. Kai baka san mulki ba ne hala, baka san tsaro ba ne hala. Dama mafi yawan su ba san tsaron ba. Malaman da ke magana ba san me tsaro ba, ba su karanta tsaro ba. Ko a musulunci ka tambaye su yadda tsaro yake, ba san shi ba, balle a tsarin tafiye da gwamnati. Ta kai da baka san koyin ba, certificate na firamare baka da shi game da lamarin tsaro, za ka zo ka yi katsalanda ga shugaban kasa da yake da mashawarta ɗaruruwa wanda suka san tsaro, suka san matsalar tsaro. Mutumin da ya yi gwamnati, ya yi gwamna, ya yi kaza, ya yi kaza, ya zo yanzu ya zama shugaban kasa, shi za ka katsalanda kan sha'anin tsaro? Shi za gwada mai da za a yi tsaro? Mutumin da ya fito ya yi ta'aziyya, ya fito ya ce za a ɗauki mataki, duk wanda bai ishe ka ba. Ku dai siyasa ta makantar da ku, ta kurmantar da ku, ta bebaitar da ku, kun rasa ma me za ku yi, sai ya za ku ɓata gwamnati, sai ya za ku shirya tarwatsa Najeriya. To Bola Ahmad shugaban Najeriya ne, Allah ya taimake shi, Allah mashi jagoranci. Mataimakin shi, abin nan, Kashim Shettima, Allah ya taimake shi. Gwamnoni musulmi na arewa da kudu, Allah ka taimake su. Gwamnan Zamfara Dauda Lawal, Allah ka taimake shi. Sauran gwamnan Sokoto, Allah ka taimake shi, mataimakin shi Allah ka taimake shi. Sarkin musulmi, Allah ka taimake shi. 'Yan Najeriya, 'yan Najeriya, 'yan Najeriya, ku girmama sarakunan musulunci. 'Yan Najeriya, ku girmama 'yan siyasa masu mulki, ku mutunta su. Da wannan za ku zauna lafiya, da wannan arziki zai samu, walwala za ta samu, tsaro zai inganta. Ku mutunta jami'an tsaro. Wallahi tallahi, da abinda suke faɗi cewa babu tsaro Najeriya, babu tsaro a Najeriya, da yanzu wallahi babu ɗayan mu a nan wurin. Sanadiyar tsaro muke karatun nan, sanadiyar tsaro muka yi juma'a, sanadiyar tsaro muka yi karatun nan. Kwarai, wace maka babu tsaro? Yanzu ka san matakai na kwanakin nan da aka ɗauka a jihar Zamfara domin ƙara inganta tsaro? Ka san katsalandan da ake ma mai girma gwamnan jihar Zamfara don a taɓarɓarar da tsaro? Ai kuna ji su kansu 'yan bindigar suna zagin gwamna saboda bai yadda da su, bai yadda da ai sulhu da su ba. Amma akwai wasu daga sama suna shigowa, wasu ma da sunan malanta, da sunan malanta. Dr. Ahmad Gumi da shi ake nema, ya shigo nan Zamfara da wasu mutane daban-daban, wai ai sulhu da barayi. Dr. Ahmad Gumi fa yana cikin masu kira zuwa ga sulhu da 'yan ta'adda, al-muharibi, wanda muharib yuharab, ba za a yi sulhu da shi ba. Amma dokta da sunan malanta, da sunan baban shi, so nawa ya shigo Zamfara ba da izinin jihar Zamfara ba, da sanin gwamnatin jihar Zamfara ba, yana kira zuwa, yana shiga dazozuwa daji, aka gwamnati ta nemi ta hana, amma daga sama aka ce a bari. Suka zo suka bata mana lamari. Sannan ga wa'annan malamai masu manganu ba san me ake faruwa ba. Ga wani sadacen yaro matashi a ilimi, matashi a magana, matashi a rayuwa, yana hauka, yana tuhumar manyan mutane da sakaci da maganganu. In ka juya can Kano za ka ga irin wa'annan. Ka je Bauchi, ga wani mahaukaci ta mai faɗa da gwamnati da sunan iyaka na abu da iyaka na stare. Ga sunan ba su da iyaka, suna ta magana a media, suna zuga mutane, suna rena gwamnati, suna sa a rena gwamnati, wanda wallahi ba daidai ba ne. An yi irin wannan a ƙasar Tunusiya, kuna labari. Kuma duk irin wa'annan malaman 'yan Ikhwan, masu bin manhajin Ikhwan, wanda sun kare kai kawai ga sunna amma ba sunna suke yi ba, suka ta zuga mutane. Abin da ya faru a Tunisia ya faru.
Libya kuna labarin abin da ya faru. Sudan kuna labarin abin da ya faru. Egypt kuna labarin abin da ya faru. Haka suka su mai da Najeriya. Ƙasa ta rikice, a kuma ba a ganin kimar shugabanni, gwamna bai da daraja. Kun zage wanda ya wuce, mai ce yanzu kun zage shi. Kuna neman ku mai da ƙasar ƙabilanci. Malamai masu wa'azi manya kaga sun raba kafa, yau suna tare da shugabanci, gobe ba su tare da shugabanci. Ka ji malami na cewa kar ka mai da Najeriya ƙasar Yarbawa. Kai ka ce ai musulun musulun, kuma kana gice ma shugaba kada ya mai da ƙasa ƙasar Yarbawa. Wani ya hito ce a buɗe abin nan ɗin rumbun arzikin Najeriya. Kai za a gaya ma gwamna? Kai za a gaya ma shugaban ƙasa a buɗe rumbu? Shugaban ƙasa na cin na Najeriya ne? Shugaban ƙasa na iya wadata 'yan Najeriya? Kana gwada ma 'yan Najeriya talaucin su yana ga ɗauke tallafin man fetur. Kana da hankali, kana tunani? Ka mance da duk ayoyin da Allah ya faɗi na jarrabawa, ayoyin arziki, ayoyin talauci, ayoyin jarrabawa, sakamakon zunubi da laifi da ayyukan ashiya, duk ka manta da wannan. Kamar da arzikin Najeriya, ɗauke yunwan Najeriya, wadata 'yan Najeriya ga shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa na iya ci da Najeriya, yana wadatar da Najeriya? To don haka ku kiyayi saka baki da yin katsalanda ga matsalar tsaro. Waɗanda suka yi fice da sukar gwamnati da zuga mutane akan gwamnati da faɗin tsaro ya lalace da faɗin kaza da faɗin kaza da faɗin kaza, ku daina sauraron su. Ku lizamci Alƙur'ani da Sunna, ku lizamci manhajin salaf, shine tsira gare ku. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah ka kawo arziki mai ɗorewa a Najeriya. Allah ka inganta tsaro a Najeriya. Allah ka taimaki shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Ahmad Tinubu. Allah ka taimaki shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Ahmad Tinubu. Allah ka taimaki mataimakin shi Shatima. Allah ka taimaki gwamnan jihar Zamfara. Allah ka taimaki gwamnonin Najeriya musulmi. Allah ka taimaki 'yan majalisa musulmi, ka ɗora su akan daidai. Ministocinmu musulmi, Allah ka taimake su. Allah ka ƙarfafa Najeriya da musulunci da shari'ar musulunci. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka kawo mana aminci. Wassalamu alaikum.